Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na shida.
Innahu, innahu, don Allah, Ababa, ka yi haƙuri, ba mu san laifin da. Haka suka ruɗe, duk jikinsu sai rawa yake. Ta ce, Ni ba ku min komai ba, rawa na zo mu yi da ku, amma ni zan dinga kiɗa ku kuma ku ta yi min rawa. Dan na ji an ce kun iya, daga Burkina Faso sarkinmu ya ce na zo na same ku, kuma ya ce duk wanda ya yi min gardama na cire kansa na tafi da shi. Ina su Mubarak sai suka kuma rikicewa suna kuka da magiya akan za su yi ta yi haƙuri. Ta ce, in kun yi mai kyau ga abinci nan daga sarauniyar aljanun duniya, tana kallon ku ta ce a baku. Kuma ku sani duk aljanu suna kanku a zagaye da ku, ni kaɗai aka ba da dama ku gani don ba ku saƙo. Haka tana yi tana zaro ido tare da sauya magana. Suka ce, To, to mama. Ta ce, rawa da ƙafa ɗaya za a yi, duk wanda ya yi da biyu zai ji duka, sannan duk sai kun cire kayanku. Wando gajere ɗan kamfai kawai za ku bari. Ai kafin ta kai aya sun saluɓe kaya daga su sai boxers. Ta janyo wayar caza ta fara kiɗa da ludayin hannunta, tana yi tana jibgar su a zuwan wai sun yi kuskure. Haka ta sa suka dinga tarƙar rawa wajen mintuna 10, sannan ta turo musu abincin da sarauniyar aljanu ta ce a kawo musu. Ta ce, ku cinye tas, daga babban restaurant ɗinmu aka siyo muku. Haka suka zauna suna ci suna kuka, suka cinye tsaf, jikinsu duk shatin dukan da ta yi musu. Ga abincin ba daɗi kamar su yi amai, amma suka daure saboda tsaro, saboda tsoro. Bayan sun cinye ta ce sai sun lashe ledar. Haka suka lashe ledar nan, sannan ta ɗauki ledar ta riƙe a hannunta tana wasu muzurai tare da wasu maganganu wanda ya ƙara firgita su. Ta ɗago ta ce, ku kwanta ku yi bacci. Nan da nan suka sandare. Ta ce, ina bargonku? Mujahid ya janyo bargon yana kyarma. Ta ce, ku rufe idanuwanku, ni zan lulluɓe ku. Duk wanda ya yi motsi da shi zan tafi. Babu shiri suka sansanƙame suna nishi a tsorace gudun kar su yi mai ƙarfi. Ta fara wani ihu da maganganu ta fita bayan ta lulluɓe su. Haka ta fita tana ta dariya a cikin ranta. Ta yi sauri ta gyara duk abin da ta ɓata a kicin, ta yi wanka ta kwanta tana dariya tare da tunane-tunanen abubuwan da ya faru idan ta tuno fuskokinsu. Washe gari da asuba, kamar yadda AB ya saba, yana zuwa wajen su tafi masallaci. Ya yi magana ya ji shiru. Ya shiga ɗakin da sallama yana cewa, Mujahid, Jabir, Mubarak, lafiyar ku kuwa? Turis ya yi ganin kamar mutane a lulluɓe kamar gawa. A tsoro ya fara buɗe bargon yana inna lillahi, ya gansu a mimmiƙe suna numfashi da ƙyar kuma idonsu biyu. Ya yi saurin girgiza su, firgit suka fara, mun yi fa, mun yi fa, wallahi mun yi baccin, don Allah ku yi haƙuri. Sororo ya tsaya yana kallon ikon Allah, ya daka musu tsawa, nan take suka dawo hayyacinsu suna waige-waige. Ya ce, me ya same ku da zafin nan kun rufe kanku da ƙaton bargo? Jabir ne ya fashe da kuka yana cewa, jiya sarauniyar aljanun duniya ce ta yi mana aike yaya, dan baka ga halittar da ta aiko mana ba, ta dinga sa mu rawa da ƙafa ɗaya. AB Galadima bai san sanda dariya take ce masa ba. Kafin ya ɗago ya kalli su Mubarak ya ce, da alama ku kuna hankalinku, ku yi min bayanin yadda zan fuskanta. Mujahid ya ce, yaya wallahi sarauniyar aljanun duniya ce ta aiko mana hadimarta. Ko mace ce ko namiji oho. Mubarak ya ce, namiji ne, har fitsari ya yi min a baki. Galadima da ya ga kamar dukkansu ba sauƙi ya ce, kun ga, ku tashi ku je ku yi alwala mu je masallaci sai mu yi magana lokacin kun samu nutsuwa sosai. Har za su ce wani abu ya dakatar da su, suka yi alwala suka wuce masallaci tare. Ko da suka dawo ƙin shiga ɗakin su suka yi, suna masa magiyar su shigo ko a falo ne su kwanta saboda kar aljanar ta sake zuwa ko aljanin. Da ya ga abin nasu kamar da gaske yake ya ce, shikenan ku shigo sai na ji me yake faruwa ma. Safna ta idar da sallah ita da Wudat ta je ta taso suna ƙoƙarin shiga kicin domin karin safe. Dan AB da wuri zai fita ɗauko su mamansa a airport. Suka ji shigowarsu tare da su Jabir. Hajiya Widad an sha hijab har ƙasa, tana ganin su ta sunkuyar da kai dan dariya ce ke neman kubce mata. AB ya ce, Safna zo ki taya ni jin wani zance. Kuma don Allah ki duba min Jabir, Mubarak da Mujahid lafiyar su lau ko ido na ne. Murmushi ta yi tare da cewa, yaya wannan wata magana ce kuma?
Jabir sarkin tsoro ya dawo kusa da ƙafafuwan Safna da ta zauna gefen AB ya ce, "Anti, ni ne, kin gane ni? Wallahi ni ne Jabir ɗin dai nan naku, Jabir ɗin dai naku." Widad da take tsaye tana gefe ta kwashe da dariya har da su riƙe ciki. Yana cikin tashin hankali ko duban ta bai ba ya fara bawa Safna da Galadima labarin duk abin da ya faru. Su ma kuma sauran suka ɗora da nasu sharhin. Safna da Galadima suka kalli juna, duk yadda suka so su danna dariyarsu kasawa suka yi. Da ƙyar Safna ta saita tata, ta saita kanta tana kallon Galadima, shi ma ya shiru ya fara musu faɗa tare da nasiha. Duk da abin da suka faɗa bai shige shi ba, amma ya ce musu rashin addu'a ne, kuma su ma sun yarda, dan kallon bal kawai suka yi suka bingire a gurin sai bacci. Da ƙyar ya kwantar musu da hankali, Safna da Widad suka kammala breakfast suka haɗu suka karya. Ya ce su je su yi wanka su zo su ɗauko mama da Afnan, suka ce to. Widad da tun da suka zo dariya da murmushi ya ƙi barin fuskarta, har kawai tana aiki ko tana wani abu sai Safna ta sheƙe da dariya. Safna ta ce, "Anya ke ma sarauniyar aljanu bata bada saƙo a kawo miki ba?" Suka kwashe da dariya baki ɗayan. Misalin ƙarfe 10 na safe Widad sun gama abincin tarban maman Abi. Sun yi girki kala-kala an kai gidan da masu aikinta suka gyara tsaf, sai jiran hajiyarsu. Widad ta ji motoci suna shigowa cikin layin. Ta ce, "Ya kin ji ƙarar motoci?" Ta ce, "Su mama ne suka iso kenan." Ta ce, "Motoci da yawa fa nake ji ya Safna." Ta ce, "I, kin san ai su jinin sarauta ne. Wani lokutan haka zaki ji sun jero motoci kamar me." Widad ta taɓa baki tare da basarwa ta ce, "Ni yaya gida ma ina ga zan ƙarasa hutuna dan na yi kewar mamina da su Sharu muguna yaya Fawaz." Safna ta yi dariya, "In ba tsoro ba ki faɗa a gabansa mana. Kuma yarinya babu inda zaki sai hutu ya ƙare, ni ma ban gaji da ke ba." Sallamar Afnan ce ta shigo da ita da wata yarinya kusan sa'ar Widad ta gaishe da Safna. Safna ta yi mata sannu da dawowa. Ta amsa tana duban Widad kamar ta ci. Safna ta dubi Afnan ta nuna ta kusa da ita ta ce, "Wannan wace ce kuma?" Ta ce, "Cousin sister ɗinmu ce Jawahir." Ta yi murmushi. Suka ɗan yi shiru na ɗan mintuna kafin Afnan ta nuna Widad da ke game a wayar Safna ta ce, "Wannan sister ɗinki ce, anti?" Sai a lokacin Widad ta kalle su ta ce, "Sannunku da dawowa." Safna ta ce, "I, she is our little sis, ‘'yar autan mami kenan," tana murmushi. Afnan ma murmushin ta ce, "Daman yaya ne ya ce ki zo mun dawo ki gaida mama." Safna ta ce, "Ai na ji shigowar ku kuma yanzu nake shirin zuwa daman. Bari mu tafi tare. Widad, je ki ɗauko mana mayafanmu mu je." Ta ce, "Tom." Bata jima ba ta dawo riƙe da gyalen su. Ta ba wa Safna ɗaya ta sa nata ita ma suka fice daga gidan. Ko da suka zo mama na zaune cikin yaranta da wanda take riƙon su da wanda suke kwana a gidan AB da nata ana ta hira. Safna suka zo su ma suka gaishe ta tare da mata barka da dawowa. Mama ta ansa tana kallon Widad. Ta ce, "Ƙanwarki ce Safna?" Ta ce, "I mama." Mama ta yi murmushi ta ce, "Amma duk ta fi ku kyau gaskiya. Ya sunanta?" Safna ta yi murmushi tana cewa, "Aisha sunanta amma Widad ake kiranta, sunan iyanmu ne da ita." Sosai yarinyar ta shiga ran mama ta ce, "Ni kama ma take min da wanda na sani." Jawahir ta ce, "Ni ma haka mama, kuma ni da anti Sama ma take min kama." Afnan ma ta ce, "Kamar kin shiga raina." Nan dai aka yi ta hira har Galadima ya ba su labarin su Jabir. Me za su yi in ba dariya ba? Mama ta ce, "Ka ce sarauniyar aljanu ta kawo ziyara masarautar Turabiya." Kowa dariya, haka Widad ta sake ta dinga dariya da biyu. Haka Widad ta ci gaba da sauran kwanakinta a gidan Safna cikin kwanciyar hankali domin su Jabir kwana 2 an koma ga Allah. Ga kuma shaƙuwar da Widad suka yi da Jawahir, kuma daɗin daɗawa Jawahir tana da aljanu. Ba ta son hayaniya. Kusan kwana 2 Mubarak ya shigo yana cin magani, yawa Safna rashin kunya, abin ya so ya tada hatsaniya. Jawahir ta tada aljaninta ta shaƙe shi. Mujahid ya zo ya ƙwatarsa ya sha naushi, sannan ta yi musu warning akan taɓa Safna, don Allah ya haɗa jininta da Safna da aljanun Jawahir. Da haka Safna ta ɗan samu relief a gidan aurenta. Widad ana saura kwana 2 ta dawo gida ita da Safna da Jawahir da Afnan da suka rakota suka koma a ranar. A daren kuwa sun sha labari gun Hajiya Widad dan ta faɗa musu gaskiya da kuma irin tsoratar da su Jabir suka yi. Haka mami ranar ta ci dariya kuma ta sake sare shakiyancin Widad da ganin ƙarfin hali irin nata. Washe gari kuwa Iya ta sa Safwan ya kira mata Safna. Iya ta juye mata komai ta faɗa wa Safna. Ta ce, "Kin ga takwarata ta miki maganin samarin gidanki marasa aikin yi." Safna kanta ta yi mamakin da aka ce Widad ce sarauniya aljanu. Ta ci dariya ita kaɗai ta yi shiru da bakinta. Bayan kwana 2 aka yi mata shirin makaranta suka raka ta. Fauzan na cewa, "To sai an yi hutu kenan sarauniyar aljanu?" Ta yi dariya ta ce, "A'a, zan zo wa yaya Fawaz ai." Suka yi dariya baki ɗayansu tare da yi mata sallama cikin kewa da ƙaunar junansu. Komawa makarantar da Widad ta yi ya zo da sabon salo domin ganin wannan karan ba Aminatu ta tashi tsaye ta nemi 'yancinta.
Duk da cewa wata biyayyar ko tana so ko ba ta so dole sai ta yi. Gashi kullum Widad wani ƙara kyau take, malaman su maza su yi ta cewa a kira Widad ta yi kaza, dan farin jini Allah ya bata kam. Da wannan dalilin wasu daga cikin ɗalibai suka fara jin haushinta da tsanarta. Haka suka dinga rayuwa a makarantar da daɗi ba daɗi har suka kammala SS1 za su shiga SS2. A wannan kamar Safna ta haifi ɗanta namiji mai matuƙar kama da ita. Kasancewar Widad tana hutu, ita da Iya ne suka je ɗan zaunar mata kafin ta koma ta bar Iya a gidan Safna da ɗanta mai suna Anwar. Widad sun koma makaranta, an kawo sababbin malamai, kuma a ciki yawanci samari ne masu tashen samartaka. Akwai wanda a cikin malamai ke ɗaukar hankalin 'yan matan, kullum a dining sai an yi faɗa a kansa. Sau tari idan suna faɗan, Widad taɓa baki take, ta kalli Nafisa ta ce, "Ga 'yan wahalan nan sun fara faɗa akan wancan mutumin Sakalil." Nafisa ta yi dariya ta ce, "Su ai lokacin soyayya ne ma da su ai." Widad ta ce, "Wallahi." Haka suka koma suka ci gaba da karatunsu. Washe gari ya kama weekend ne, kowa na wanki da shirya kayansa, wasu kuma kitso, wasu kuma ana rawa da waƙa kamar yadda wasu suka saba. A cikin masu rawa har da Widad da Saraki ƙawarta, don su suna son nishaɗi. Haka kowa ya gama komai aka fita Islamiyya. A gurin karatun ne wasu suka sa wasiƙa da suka rubuta wa Sakalil a cikin jakarsa, don har da shi a masu ƙarin Alƙur'ani. To kuma sai aka ci sa'a ya zo ya duba jakar a lokacin. Mutum ne da baya son wasa, kullum fuskarsa haɗe, amma kyakkyawa ne. Ganin wasiƙar ransa ya matuƙar ɓaci, ya ce sai an fito da wadda ta rubuta, kuma da ganin 'yan JSS3 ne zuwa SS3 suka rubuta ta. Nan fa guri ya hargitse, wasu suka fara guduwa aka tsaida su. Widad na cikin masallaci suna karatu da Nafisa da Mujahida da wata sabuwar ƙawarsu Rufaida. Aka shigo aka je ku zo, Sa Nasir yana kiran kowa a haraba. Fitowar suka yi suka tsinkayi maganar da ke faruwa. Aka ce kowa ya rubutu a ga rubutunsa. Nan wata ta ce a fara ganin rubutun ko wani zai gane rubutun waye a cikinsu. Nan take aka fara dubawa. Wata Habiba Mansur cikin 'yan adawar Widad ta ce, "Wannan ai rubutun Aisha Abdulkarim ne, 'yar ɗakin su Saraki." Nan kallo ya dawo kan Widad, cikin ɓacin rai ta ce, "Dalla malama, rufe min baki. Ni Aisha Abdulkarim Muhammad wato Widad bana tsoron kowa a cikin ku, duk wadda ta nemi ta min sharri zan yaga ta a gurin nan. Kuma duk wanda ya san ni ko a gidan ubana bana kula wani shege da sunan saurayi, balle gurin da iyayena suka kawo ni neman ilimi. Dan soyayyar da shirmanta ba sa burge ni, balle na ce ina son wani. Kuma da a ce ina ra'ayi akan soyayyar Sakalid da kuke ta hauka a kansa, shi zan samu face to face na faɗa masa, dan in dai so ya cika so babu batun tsoro. Kuma na faɗa zan ƙara faɗa, ni Widad ba a haifi ɗa namijin da zan je gurinsa na ce ina son sa ba wallahi." Ta juya gurin Sa Nasir da duk suka tsira mata ido cike da mamaki ta ce, "Sa, ni bana soyayya, ban san ta ba ma, balle yadda zan rubuta wani ina son sa. Amma tun da abin ya zama haka, zan fasa ƙwai duk wadda na san tana son ɗaya daga cikin ku, har kai Sa Nasir, yanzu zan fito muku da su. Dan bana tsoron kowace shegiya a cikin su, har SS3 student ɗin masu ƙaryar iskanci. Kuma a yau ɗin nan zan ɓallo kowace 'yar iska ruwa. Sai kun san kun taɓo jinin Abdulkarim." Sa Hafiz ne ya daka mata tsawa yana cewa, "Kina wa mutane surutun banza, wai ba ke bace ba, ba ke bace. Bai kai ki ce kina son nasa ba ne ba? Ƙarshen ta ita ɗin ce ma." Ta juyo a fusace ta ɗaga kanta ta kalle shi kallon da ya ba kowa mamaki ta ce, "Sa Hafiz, ni a malamai ma da na taɓa gani a duniya sam ban taɓa ganin halittar malamin da bata yi min ba kamar Sa Khalil da kai ɗin nan ba. Amma a haka suka haukace a kanku, ni har mamakin su nake ma, ko kuma jinnin dajin nan makarantar nan ne suka shige su oho." Shiru Sa Hafiz yayi yana jin kunyar maganar da baƙin cikin abin da Widad ta faɗa. Sa Nasir ne ya ce, "Ya isa ka malama, kowa zai rubutu mu gano wace ce." Widad ta ce, "Na'ima Abubakar ce ta rubuta Sa Nasir, kuma a fito da ita a gani. Sannan ita shegiyar can Habiba Mansur ita ma tana nan tana shirin rubuta wa Sa Hafiz. Kai kuma Nabeela Mukhtar tana nan tana tsara maka taka Sa Nasir." Gurin yayi tsit. Anti Maryam malama agric ɗinsu ta ce duk wanda ta ambata ya fito nan. Domin duk wanda zai wa Widad shaida zai tabbatar da cewa Widad ba ta ƙarya. Kuma ba za ta maka sharri don ka ƙi ta ko ka so ta ba, kaifi ɗaya ce. Ba musu suka dinga fitowa jiki duk a mace. Ana gwada rubutun Na'ima yayi daidai da na wasiƙar. Don haka su ma aka tafi da su staff aka ba su horo mai tsanani. Widad ma an kira ta an ba ta horo don sun ce kalaman da ta yi amfani da su sun yi tsauri akan malamanta, sannan suka sa ta ba su haƙuri. Widad ta taso cikin ɓacin rai ta dawo ɗakin su. Masifa ta fara yi akan me yasa za a ce ta bawa malamai haƙuri. Me ta yi musu? Nafisa ta dube ta ta ce, "Gaskiya Widad, kalamanki sun yi tsauri duk da na san a cikin ɓacin rai kika yi su.
Ta ce, "Don Allah fa." Ta ce, "Gaskiya don Allah ki dinga control ɗin fushinki kafin ki yi magana wani lokacin." Jikinta ne ya sanyi, ta ce, "Na gode Saraki, kuma insha Allah zan gyara. Kin san bana son sharri ko ƙazafi, shi yasa suka tunzura ni." Nafisa ta yi murmushi a ranta ta ce, "Widad kenan, rayuwarta tana burge ta, mace ce mai faɗa don faɗa, amma in dai batun gaskiya ne za ta kwantar da kai ta ji kuma ta yi amfani da ita." Yawancin faɗan Widad akan gaskiyarta ne, shi yasa wasu ke jin haushinta, wai shegen iya yi ne da ita don kowa ya ce tana da gaskiya. Haka Widad suka ci gaba da rayuwar makaranta mai daɗi da farin ciki da tarin abubuwan da ba za su taɓa mantuwa ba, kamar irin gudun masu aljanu ko yi musu ruƙiyya ko dukan makara zuwa wajen dining ko kuma shirmen faɗan shiga wanka, wasu kuma abubuwan ba za su faɗuwa. Ana haka Widad suka yi hutu har sau biyu a SS2, kuma duk zuwa sai ta kai wa 'yar uwarta ziyara. A zuwan ƙarshe ne Safna suka yi bikin Zainab ƙanwar AV da samarin gidan Safna guda biyu, Mujahid da Mubarak. Bikin abu biyu aka yi a garin Dima kawai, sauran bukukuwan kuma aka tafi can ƙasarsu aka ƙarasa. Safna babu ita saboda dokar da take kanta na uban mijinta da ya ce kar ya sake ta zo masa inda yake. Haka ta biyo Widad gida, sai da suka dawo ta koma tarar da sababbin samari an ƙara kawo mata. Ɓangaren Widad kuwa makaranta ta koma, aka ci gaba da rayuwa daga inda aka saba. A wannan karon maƙiyanta sun fi yawa, don kasancewarta mai hazaƙa da ƙoƙari ya sa ko speech za a fita da ita ake fita. Haka za ta ciyo kyaututtuka masu daraja daga shugabannin ƙasarsu da kewaye. Don in dai batu ne na zance, Allah ya hore wa Widad, ga lissafi, shi yasa lokacin da za su shiga SS1 Sanasu ya ce ta tafi science class, ta ce a'a, don burin ta zama 'yar jarida ne ko lauya. Likitanci baya burge ta don ba ta son ganin tashin hankali. Dole ya ƙyale ta, gashi suna shirin shiga SS3. A can gida kuwa mamansu ta zama hajiya, don yanzu ta ware gurin girkinta daban a gidan. Oda take sawa kamar me, kuma kowa ƙaunar ɗanɗanon girkinta yake, saboda haka iya ta sa Haruna ya kawo musu mata biyu daga garinsu don su dinga taimakawa mami, tana biyan su. Fawwaz da Fauzan kuwa suna nan suna karatunsu duk fannin noma, yanzu haka suna level 2. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirinmu na yau cikin littafi mai suna Tsananin Rabo. Kada a manta dai da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Ku kasance da mu domin jin ci gaban shirin.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.